Almansir TV, amma na YouTube channel.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron mu a wannan tasha ta Almansur TV, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman da za mu gabatar muku a yau. Kamar da aka sani dai, harshen Hausa na ɗaya daga cikin manyan harsunan da a halin yanzu ke taka rawar gani wajen yada shirye-shirye da kuma farkar da jama'a a kafofi daban-daban na duniya, wanda hakan wata muhimmiyar wato hanya ce da al'ummar Hausawa ke bi wajen samun wayewa, ilmanta da kuma faɗaka, har ila yau kuma da samun nishaɗi a rayuwarsu. To a albarkacin ranar yau ta 26 ga watan Agustan 2022, wato ranar Hausa ta duniya, ita ce muka shirya ainihin wannan shiri na musamman a wannan tasha ta Almansur TV, wanda ni Laminu Gwanda zan gabatar da wannan shiri. A cikin shirin za mu mayar da hankali ne ta hanyar baiwa jama'a dama su bayyana mu ra'ayinsu ko mahangarsu game da yadda suke kallon tasiri da muhimmanci harshen na Hausa ke bayar da gudunmuwa ga ci gaban al'umma baki ɗaya, musamman a fannin yaɗa labarai da kuma isar da saƙonni zuwa ga jama'a. Sannan kuma har ila yau a cikin wannan shiri za mu ji ta bakin su kansu jama'ar game da kiraye-kiraye ko sakonnin da suke da su dangance da ita wannan rana da aka keɓe ta harshen Hausa na duniya. Da haka a kasance tare da mu.
Sunana Malama Habibata Inusa, mai kula da babban ɗakin karatun nan da ake cema Bibliothèque du Pont d'Intercalation. Eh, sosai, su ɗin ne ma kenan suna ƙoƙarin yaɗa Hausa. Tunda ka san in an ce Hausa, Hausa daban, rubutunta kuma har wayo daban. Dole kenan gidan wanda ya ce gidan rediyo ko gidan talabijin, dole kenan za a fahimta cewa kamar Hausa ma ana rubuta ta. Kenan yanzu Hausa ta zama cikin harsuna na duniya, wanda kowane ɓangare na duniya aka je ana magana shi kuma ana karantar da shi. Yanda aka hiddo wannan kudurin na ranar nan ta harshen Hausa, to muna son a ce kaman duka garuruwa, ba ma na nan Afirka ba, duka inda ake magana Hausa, a samu a zamana mu yi daidaitaccen rubutun Hausa, yanda duk inda aka je ana iya karanta shi da lafazin fahimta. Ka a ce wangaye nashi nan, wangaye nashi. Shi yasa gaya Hausa tana bunƙasa, amma kuma akwai aiki da ya kamata a yi bisa gare ta. To yanda mutanenmu in sun haji hankali suke gani, in ka je America, ka je kamar Ingila, China, akwai manya-manyan university da suka hidima sashe reshe ma na koyon nazarin karatun Hausa. Kenan ya kamata a ce mu ma kankan mu Hausawa wannan abu ya kamata mu kama mu bunƙasa Hausan namu da kanmu, mu samu mu rinka magana da fahimta guda da kuma daidaitantan karatu da rubutu na Hausa.
Ni sunana Basira Garba. Sannan akwai lakabin suna da ake man na aiki shine darakta. Wato ni daraktan fim ne, fim Hausa. Sannan kuma marubuci a ɓangaren sashen Hausa. Ranar Hausa dai rana ce ta alfahari ga kowane Bahaushe, wadda a ranar ce Bahaushe ke nuna matsayinsa da irin mahimmancin da take da ici a tare da Hausawa, wanda ana nuna duk wani abu wanda ma aka manta ana ƙoƙarin a tuno shi a wannan ranar. To shine a taƙaice tarihin wannan rana ta Hausa wadda ake son a nuna ma duniya Bahaushe na alfahari da ita. Kafafen sadarwa a wannan sashe na gudunmuwar da suke badawa a abin da ya shafi Hausa, to gaskiya abin babu kiyasi. Kusan in ce ita ce babban jigo ta nisantar da harshen Hausa ya zuwa ga duniya, yanda yanzu ya faɗaɗa a duniya, wanda ba Bahaushen kaɗai ba, hatta Turawa suna amfani da Hausa kuma suna alfahari da harshen Hausa, domin ta hanyar ta suna samar da saƙonni su tura a duniya saɓanin yarensa na cikin ƙasarsu. Za a ga mu dai a yankin Afirka harshen Hausa ya fi kowane harshe yawa, don haka wannan kafa tana ba da taimako da ci gaban harshen Hausa a duniya. Ina da saƙo, su dai wa'anda ba Hausawan ba, na tabbata sun san mahimmancin Hausa fiye da yadda ake zato a ganinmu, a kuma fahimtarmu, kuma mun san haka. Amma wa'anda ke Hausar su ma ne suke ganin cewar ba su mai da Hausan yadda ya kamata ba, kuma su ne suke kuskure, domin duk wanda ya rena inda yake, to inda za ya ana iya lan masa. Dole sai ka riƙe tushe, ka riƙe asalin ka kake wani. Ban ga yadda za a yi ka burge Bature akan tsare-tsarensa wanda suka shahi al'adunsa ba, amma akan harshen ka da al'adar ka, to ta haka za ka yi daraja a duniya kuma har a nuna ka kafe wani. Amma babu abin da za ka ɗauko a ƙabilar wani Ka aro, sannan kuma ka ce kana son ka zama wani a wannan, dole sai an riga ka, amma a harshen ka dole kana iya samun wannan ɗaukaka da kake nema.
Sunana Isufu Abdulrashid Mai Danda, wanda aka yi sani da Ɗan Dubai, shugaban masana'anta ta Mai Danda Kucir. A matsayina na Bahaushe, dole in ji daɗi kuma in yi alfahari da kasancewa ta a cikin Hausawa. Ina mai alfahari da hakan. Ina so kuma in dan ba da shawara kaɗan gare su, su 'yan jarida, tunda kuna shiga ko ina, kuna shiga wajen 'yan siyasa da masu kuɗi da masu kamfaninnika da sauransu. Mai yawancin magabatanmu, ko in ce 'yan siyasanmu, in aka zo neman ƙuri'u ko kuma wani aiki dai abin da ya shahi al'umma, ana yin Hausa ɗaya irin yadda ya kamata. Amma da buƙata ta biya, ko in aka je asambile ko kuma wani wuri inda ya kamata a ce an isar da saƙon na Hausa, sai mutum yanzu ya maƙe murya ya dinga yin wasu yare na gwara wanda mu ban ma san abin da yake nihi ba. Ya kamata su dinga yin Hausa yadda in ka zo kake zuwa neman ƙuri'a kana wa mutane Hausa, "Assalamu alaikum, ni ne wane kaza da kaza da kaza" da sauransu. Haka in wani abu ya faru a cikin ƙasa, ka hito da Hausa ka wa mutane bayani, tunda kowa ya san kowa, an san ka. Allah ya ji kan rayuwa Muhammadu Tanja, kowa ya sani, ko daga barci aka tada shi kuma ko ƙasar wa ya tafi, ba magana ya yi ƙaryace ƙaryace ba ne ba, ya dinga maƙe murya yana mutane yaren da ba su ma san abin da yake gayi ba. Yaren Hausa yake, ya gaida mutane cikin nutsuwa da komi da Hausa, ya kwatanta ma mutane abin kuma yadda za su ganewa. Ya kamata a yi koyi da irin wa'annan shugabannin. Ni shawara ta kenan. Hausawa muna ba shugabanninmu shawara a cikin ekol ekol ko makarantu na Islamiyya a dinga koya ma yara tarjama na Hausa, karatun Hausa, saboda su iya, tunda mai yawancin mu kashi 65 cikin 100 nan Nijar Hausa ce ake. Kina ya kamata a ce duk wanda ya taso wannan yaren na Hausa ya iya shi.
Sunana Alhaji Salisu Muhammadu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mamu ita wannan rana ta Hausa ta duniya gaba ɗaya. Muna alfahari da ita wannan rana da Allah ya ba mu rai da lafiya har muka kasance cikinta. Muna alfahari kuma da cewa mu Hausawa ne. Waɗanda suke aikin yaɗa labarai na sadarwa suna ba da gudunmuwa sosai 100% bisa kan yaren Hausa, saboda wato a aikinsu suna ba da tallafi sosai game da wato ita Hausas da za a ga wasu da yawa waɗanda ba sa jin yaren Hausa ta dalilin su sun samu sun kama yaren Hausa suna yi. Kuma ina jawo hankali ga 'yan uwana Hausawa waɗanda za a gani sun aru wani yare daga sun ji shi kuma sun aje nasu Hausa, ko kuma ka gani ba za su iya magana da Hausa ba zalla ita kaɗai, za ga suna kama kama cikin Hausa, yaran nasu yana ƙoƙarin kubce musu. Yawa ina jawo hankalinsu, ya kamata su riƙe da kyau, su yi riƙo da yarensu sosai, su yi kishi. Saboda haka yana da kyau, saboda ni ina alfahari da haka, ina alfahari da kaina na zama Bahaushe.
To madalla, wasu daga cikin al'ummar Hausawa mazauna birnin Maradi kenan kuka gani kuka kuma saurara game da ra'ayoyinsu na ita wannan rana da kuma yadda suke ganin kafafen yaɗa labarai a jaridance ta fuskar isar da saƙonni da kuma tasirin da suke da su a rayuwarsu ta yau da kullum. Ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci kenan, wanda dama muka ce na musamman ne, da haka sai a ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Almansur TV. A madadin dukkanin ma'aikatanta, ni Laminu Gwanda ke cewa a kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa, duk ko ina a yi ku, ko ina a gan ku.